Yanzu Ɗantani abin da zai min kenan? Ai wannan ma ha'inci ne. Ni Ɗantani da nake zaton shi amini na ne, zai ɗaure min gindi in yi duk abin da nake yi, zai mara min baya in sosa duk inda yake min ƙaiƙayi, amma Ɗantani ashe cin dunduniya ta yake yi, san matata yake yi. Su masu kallon mu, shawarar da zan ba su, su kasance da kallon da kuma sauraron ita tashar ETN. To, Sallau Kowa Naka wani mutum ne wanda yake cikin shirin Daɗin Kowa a garin Daɗin Kowa, kuma ya taho daga ɗan ɓaure da yake gwagwarmayar rayuwa. Shi ne kawai. Sallau Kowa Naka fa da kake magana, ni ma ban san fuskarsa ba. Yawwa, saboda haka yana can a garin Daɗin Kowa, shi Sallau kenan. Yawwa.
Wannan wanda muke tare da shi, shi kuma waye?
Sunana Umar MS Jigirya.
Umar MS Jigirya. Kana fitowa a cikin fina-finai da dama. Wanne ne ya fito da Umar Jigirya?
To, Umar MS Jigirya ni dai a cikin dai ɓangaren acting Daɗin Kowa ne ya fito da ni. Amma kuma a cikin ɓangaren gwagwarmayar rayuwa, sunana ne ya fito da ni.
Wane sunan kenan?
Umar MS Jigirya. Amma shi Sallau Kowa Naka a cikin wannan acting ɗin, a cikinsa na ƙara sanuwa. Amma kafin a san ni a wancan, dama ai an san ni a producer na director.
Sunan Umar ne ma yake ɓace sakamakon sunan Sallau.
Anya ba ku kuka ga haka ba kuwa? Sunan Umar ba zai ɓace ba. Kuma Sallau ɗin dai wanda kaga suna kirana da Sallau, to waɗanda suka san ni ne a cikin shirin Daɗin Kowa. Amma wanda suka san ni ba a cikin shirin Daɗin Kowa ba, ba da Sallau suke kirana ba. Kamar 'yan unguwa, family, abokanan sana'a na masana'anta da kuma waɗanda suke abokanan gwagwarmaya da kasuwanci na.
Ya kake ganin masana'antar Kannywood a yanzu, duk da kun daɗe a ciki shekara da shekaru?
Ba abin da nake gani a cikinta sai alkhairi. Alhamdulillahi, masana'antar Kannywood tana nan kuma tana gudana kuma tana yin abubuwan da ya kamata ta yi iya bakin iyawarta. Illa kaɗan daga cikin waɗansu a cikinta wanda suke yin kurakurai, kuma shi kuskure al'adar ɗan adam ce.
Me yasa Umar Jigirya ya zaɓi ya fito a mai barkwanci?
Ba ni na zaɓa ba, zaɓa ta aka yi. Zaɓa ta aka yi kuma na amince na fito. Amma ba ni ne na zaɓa ba gaskiya. Kuma yawanci zan ringa magana a cikin mutane, lokacin da nake yin maganan nan sai a ringa dariya, sai in ringa ganin kamar to ni ai abin da na faɗa ma ba abin dariya ba ne. To iya serious ɗina kenan. To shi ne sai aka zaɓe ni, aka ga zan iya da wurin, aka saka ni kuma nake yi. To nan fa ɗaya an zo gurin. To me zan ɗauko? Yanzu Ɗantani abin da zai min kenan? Ai wannan ma ha'inci ne. Ni Ɗantani da nake zaton shi amini na ne, zai ɗaure min gindi in yi duk abin da nake yi, zai mara min baya in sosa duk inda yake min ƙaiƙayi, amma Ɗantani ashe cin dunduniya ta yake yi, san matata yake yi. Eh to, a shirin Daɗin Kowa ni gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale ba sam sam. Gaba ɗaya ma ni bana ma lissafa wani abu ƙalubale a cikin lamurana gaskiya. Abin da duk ya zo kawai daga Allah ne. Ban samu wani ƙalubale ba gaskiya wanda za a ce wai ga wani abu wanda ya shigar da ni damuwa, babu. Ba wani ƙalubale, ba iyakaci ba mutum dai in zai iya ya yi, in ba zai iya ba ya bari. Shi ya sa ka ga har yanzu ai ban ƙara yi ba. Amma kuma ina nan ina yin bakin yi na, zan fara sabo insha Allahu a cikin watan nan. Da hakan ne muke, da hakan muna bugawa ai muna ɗan yi kaɗan kaɗan.
Akwai tsare-tsare wanda ake a masana'antar Kannywood wanda za mu iya cewa Wasu ne suka shigo da shi sababbi a masana'antar, suna tunanin shi ne zai ɗore. Ya kuka kalli tsare-tsaren?
To ban san tsare-tsaren ba gaskiya, sababbin tsare-tsare kuma na me?
Kamar a ce jarumi sai ya yi fice, sai an san shi za a ɗauko shi a sa shi a fim.
Kai, gaskiya dai da ne ake wannan, amma yanzu mutum nawa ne wanda ba su yi fice ba aka ɗauko su aka saka su? Suna da yawa. Yanzu idan ka ɗauki misali wannan shirin namu Daɗin Kowa, akwai kusan kashi 80% wanda suka fito a cikin shirin Daɗin Kowa, Daɗin Kowan ne ya fito da su. Wani ma bai taɓa acting ba sai a Daɗin Kowa. Kamar yanzu misali in ka ɗauki Badaru Wizi, shi kanshi wa yake da suna Aminu AK, ita kanta Alawiya, duk wanne fim suka yi. Ita Alawiya ce ma ɗan dama-dama ta taɓa yin wani fim wai A Fakale ko a Fakale ko a Maƙale, shi ma ya je ya maƙale ta ba inda ta je. To yadda ta zo nan ɗin Daɗin Kowar dai ta fito. Daɗin Kowar shi ya fito da wato mutane da yawa. Yawwa, to ka ji yadda abin yake, amma ba maganar cewa wai sai fitaccen jarumi ko wanda aka sani. To mutum nawa ne yanzu? Ahmed wannan, ba Ahmed ba, wannan ya sunansa ne, wannan mai fim ɗin soyayyan nan, Izzar So, Lawan Ahmad. Lawan Ahmad yanzu nan aka zo ake cewa fim ma inda shi a kasuwar Ƙofar Wambai ba za a saya ba, a cire shi daga ciki, a cire fastarsa. Amma yanzu ta kai ta kawo, Allah Allah ma ake a hango shi a cikin talla ko tirela ko ma fim ɗin ko fasta fim. To shi ne ma fim ɗin zai karɓu. To haka abin yake. Lokacin da wani shi kaɗai a cikin masana'anta yake hangen cewa wani bai isa ba, to a lokacin kuma shi ɗan kallo daga can nesa wanda sun fi yawa kuma sun fi rinjaye don su ake yi, su kuma suna hangen cewa wannan ɗin fa ya isa. Wacce aka A na taɓa ji mana tunda har na aura.
Kowacce mota aka haɗa ka da ita?
Akwai wacce na aure ta ai, wacce kuma mun rabu dai, amma kuma ana ci gaba da zumunci, kuma da rabuwar tana da dalilinta. Mutane a gefe suna ta ganin cewa mun rabu mun rabu, ko laifinta ne ko laifina ne. To mu kuma daga ni har ita da iyayenmu kuma sun san cewa da rabuwar tana da dalili, kuma an ci gaba da zumunci, wanda yanzu ma tana gidan mijinta na da can.
Ashe da gaske ana yin soyayya a masana'antar Kannywood?
Eh, ana yi mana, akwai inda ba a yin soyayya ne? Ana yi, ko ina ma ana soyayya. Aka yi a Makka ma, to a ina ne kuma ba za a yi ba? Ana soyayya a masana'antar Kannywood ƙwarai kuwa, sosai ma kuwa.
Me saƙonka ga masu kallon ka?
Masu kallo na, saƙona gare su shine don Allah don Annabi a ci gaba da yin uzuri, a yi mana uzuri. Saboda uzuri shi ne yake kawo fahimtar juna. Rashin uzuri shi yake kawo nesantar juna da rashin fahimtar juna. Abin da ya sa na kawo maganar uzuri shi ne sau tari za ka ga ana cewa 'yan fim suna da ɗagawa ko girman kai ko rashin kirki ko waye. A'a, ɗan fim ɗan adam ne fa. Ɗan adam ne, kuma bayan ɗan adam ne shi ma yana da lokacin mood ake cewa, lokaci na yana cikin nishaɗi ko lokaci yana cikin wani fushi ko hasala da sauransu. Yanzu za ka samu akwai wanda ya taɓa tare ni a asibiti za a yi wa matata tiyata, kawai sai ya ringa min wani wasa. Hankalina kuma yana tashe, an ce in je in siyo wani abu da sauri. Na fito wai sai yake tare ni wai sai mun yi barkwanci. Ya tare ni yake min wani wasa, wani abu da na faɗa a fim kawai yake min. Sai na ce da shi kai haƙuri, na tafi. Ina tafiya sai ya ci gaba da zagi na, yana cewa haka suke, ba su da mutunci, waye waye. Sai da na je na dawo da rana haka, ashe shi ma a gurin ma yake. Yake tambaya cewa, sai wani yake tambaya ta ya mai jikin, na ce a da sauƙi. Sai ya ce au bai da yana da marar lafiya ne? Sai na ce eh, matata ce za a yi mata tiyata, lokacin da ka tare ni ai sauri nake zan je in siyo wani abu, wani zare ne aka ce a je a siyo. Ya ce ai ban sani ba. Na ce to ka gani, shi yasa ake so ka yi wa mutum uzuri. Ka ga mutum a asibiti gurin larura kuma ka ce wai dole ya tsaya kun yi barkwanci, ka san cewa haka kawai ba ma'aikacin gurin ba ne. Ai akwai abin da ya kawo shi. To irin haka.
Akwai wata tambaya da nake so. Action. Malam Umar, ana ganin cewa a masana'antar Kannywood akwai wasu abubuwa da suke faruwa, musamman za ka ga Musamman ku da kuka daɗe kusan shekara da shekaru kuna masana'antar, sai ga cewa duk da dai an san Allah ne ke, amma a sakamakon wasu sun zo daga baya, sai ga musamman mata sun karɓu, an samu kuɗi, an siya motoci da sauransu da sauran gidaje, ko kuma dai sai ga irin kamar maza da sauran wasu wanda suke masana'antar, ka ga ba irin wannan abubuwan. Menene ke faruwa, me yasa?
Eh to, Allah ne bai ba su ba, su kuma wancan Allah ne ya ba su, shi ne kawai sirrin. Duk lokacin da kake gwagwarmayan nema, nasibinka shi kake samu, baka isa ka samu nasibin wani ba. Yanzu misali, ai Naburaska ba mace ba ce, amma ya samu nasibinsa, ya kuma samu, ya kuma samu, ya yi gida, ya yi waye, ya yi mene ne, ya yi gidaje ma. Ko? Yanzu misali, ban da shi, ai akwai mutane da yawa. Ali Nuhu, ai shi ba mace ba ne, ai ya samu shi ma. Alasan Kwalle shi ma ya samu. Tijjani Asase ya samu, Rarara ya samu. Akwai wani mace a Kannywood da za a iya ɗauko ta a kwatanta ta da abin da Rarara ya samu, ai a masana'antar yake, ko a kwatanta ta da abin da Ali Nuhu ya samu? Babu. Mai Sana'a ya samu, mutane da yawa sun samu arziki, ba wai sai lallai mata ba ne. Yanzu kuma ba ka iya lissafa mace ɗaya wacce ta samu wani abu wanda za ka ce wai ta samu wani abu na wuce sani, wai a masana'antar Kannywood maza suna zaune ba su samu ba. Babu, ta samu daidai iya rabonta ne, kuma ɗan wani abu ne wanda bai taka kara ya karya ba. Shi arziki Allah ne yake yin sa, arziki kuma ba wai fashion shi ne arziki ba. Ba a san abin da namijin da kake faɗa ya je ya ajiye ba.
Saƙonka ga tashar ETN.
ETN. To, tashar ETN dai ina ganin ta sau tari, wani lokacin a Facebook, wani lokacin a TikTok. Sau tari in na gani in ce wannan tashar ETN yanzu ta ma wallahi kamar ko ta kudancin Najeriya ce ko wasu ƙasashe haka, saboda ba na kawo ta ma nan kusa. Ashe ikon Allah kusa da ni take. Sannan kuma su masu kallon mu, shawarar da zan ba su, su kasance da kasancewa, su kasance da kallon da kuma sauraron ita tashar ETN.